لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واذكروه ولا تنسوه، وأطيعوه ولا تعصوه، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا، وعليكم بالجماعة وإياكم والفرقة، وتراحموا فيما بينكم وصلوا أرحامكم، فمن وصل رحمه وصله الله، ومن قطع الرحم قطعه الله، والراحمون يرحمهم الرحمن. عباد الله، إن ثواب الصدق عظيم، ويوم القيامة يوم الذي ينفع الصدق ويظهر نفعه وخيره للصادقين على رؤوس الخلائق. قال تعالى: قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم: أربع إذا كن فيك فلا يضرك ما فاتك من الدنيا: صدق حديث، وحفظ أمانة، وحسن خليقة، وعفة طعمة. رواه الخرائطي في مكارم الأخلاق، ورواه البخاري موقوفا في الأدب المفرد، وصححه الألباني موقوفا ومرفوعا. Jama'a, unwanin mu ta yau shine gaskiya a cikin zance da aiki, as-sidqu fil qawli wal amal. Mun fara da yabawa Allah subhanahu wa ta'ala da salati da taslimi ga manzanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da addu'a ga sahabbansa da alayensa da duk waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alƙiyama. Mun tuna wa kanmu, mun tuna muku ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da suka yi kira zuwa tsoron Allah da faɗar gaskiya da kuma kasancewa tare da masu gaskiya. Ita gaskiya ita ce tabbatacciya, kishiyarta ita ce kullum take zamewa, ba ta da tabbata. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, kuma saboda haka ba a samun wata karkata a cikinta ko wani abu wanda yake na tawaya. Kuma ya ce da a ce a cikinsu akwai wani ubangiji ba Allah ba, da sun ɓaci, saboda kasancewar wani abun bautawa ba Allah ba a cikin sammai ko ƙasai abu ne wanda yake baɗili, babu shakka a cikinsa. Kuma gaskiya ita ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Gaskiya ita ce hukunci da abin da yake daidai, kishiyarsa ita ce ƙarya. Gaskiya ke kawo nutsuwa da kwanciyar hankali, ƙarya ta kawo riba da yawancin kokwanto. Ubangiji subhanahu wata'ala ya siffanta kansa da cewa shi ya yi gaskiya, ya ce kul sadaq Allah, ya ce Allah ya yi gaskiya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da wannan, inda yake cewa la ilaha illallah wahdahu sadaqa wa'dahu. Ba abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, Allah ya gaskata alƙawarinsa. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya siffanta annabawansa da mursalansa da gaskiya, kuma ya sanya ita wannan siffar ta gaskiya ta zama siffa lazima kuma aya wacce take bayyana ingancin annabcinsu da manzancinsu. Ya ce, hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursaluna. Wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi alƙawari, kun gani, Kuma manzanni sun yi gaskiya. Haka ya siffanta wanda suke bin su daga malamai masu aiki da sauran bayan Allah salihai wanda suka bi tafarkin annabawa da manzanni da siffar cewa su masu gaskiya ne, a inda wannan doguwar aya wanda shi ke ambatan ba innal muslimina wal muslimati, a ciki ya ambaci wasadiqina wasadiqati, masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Ya yaba wa siffar gaskiya bayan siffar Islam da imani da tsayawa akan ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu cewa ita gaskiya tana shirya zuwa aiki na gari, shi kuma aiki na gari yana shirya zuwa aljanna. Mutum zai dinga yin gaskiya, ya tsaya akan gaskiya har sai an rubuta shi a wajen Allah shi mai cikakken gaskiya ne, sunansa siddiƙi. Ita kuwa ƙarya tana shirya zuwa fajirci, shi kuma fajirci yana shiryar da mutum zuwa wuta. Mutum idan dai ƙarya ya ɗauka, to zai ta yin ƙarya har sai an rubuta shi a wajen Allah sunansa maƙaryaci. Saboda haka gaskiya ita ce hanya mai kaiwa ga aljanna. Ƙarya kuwa idan aka ɗauke ta tun daga ƙarya ta baki, to haka za ta kai mutum, ita ce hanya zuwa wuta. Ita gaskiya tana da mazahir, abubuwan da ake yi da suke nuna ta. Na farko, ayyuka na zuciya na imani da amana. Mutum idan ya ce musulmi ne, ya zama musulmi. Idan ya yi magana, ya zama abin da ya faɗa shine a cikin zuciyarsa. Kishiyar wannan shine munafunci, kuma munafunci yana cikin manya-manyan sharri da mafi hasarar ayyuka. A cikin wutar jahannama ma munafukai su ne can can ƙasa, kamar yadda Allah yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira. Shi munafunci shine sabawar abin da yake zahiri da batini. Haka cikin abin da yake bayyana gaskiya, mutum ya faɗi gaskiya a cikin zance na bakinsa. Haka kuma cikinsa ya zama yana da gaskiya a cikin ayyukansa, abin da ya aikata ya zama daidai abin da yake faɗa. Ubangiji subhanahu wataala yana tambayar muminai: ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun? Ya ku muminai, yaya kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Saboda haka ku faɗi abin da ba shi kuke aikatawa ba, wannan zunubi ne wanda ya girmama kuma abin ƙi mummuna a wajen Allah subhanahu wataala. To amma tsayawa akan gaskiya abu ne mai wahala. Kuma shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarnin musulmi mai wa juna wasiya da gaskiya, mai wa juna wasiya da haƙuri. Kuma ya siffanta mummunai da wannan. Saboda tsayawa akan gaskiya dole sai da haƙuri. Kuma duk wanda ya tsaya akan gaskiya dole sai an cuce shi. Wannan shine halayen annabawa da manzanni, yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu labari daga wajensu, inda suke cewa wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma adaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Mu kuwa menene zai same mu da ba za mu dogara akan Allah ba, alhali Allah ya shirye mu zuwa tafarke-tafarkenmu na gaskiya? To mu kuma wallahi za mu yi haƙuri akan cutar da kuke mana, kuma duk wanda yake dogaro ya dogara akan Allah subhanahu wata'ala. Luqman Hakim yana wasiya ga ɗansa, ya ce ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wa nha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Ya kai ɗana, ka sai da sallah, kai umarni da abin da yake ma'arufi, kai hani da abin da yake munkari, amma fa kai haƙuri akan abin da zai same ka, saboda wannan yana daga cikin ƙarfin al'amarinka. Duk wanda ya tsaya da gaskiya, To dole ci cuta za ta same shi, amma wannan cutar ba ta wuce cuta ta baki ba da aiki. Idan ya haƙura kuma ya daure a kan gaskiyan nan, to nasara tana tare da shi. Shi yasa Allah yake cewa lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. Ba cutar da za su yi muku sai irin wannan cutar dai ta baki da ta jiki. Idan kuma yaƙar kuma suka yi, daga baya za su juya baya saboda ba za su taimako daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Waɗannan a taƙaice ita ce huɗuba, kira gare mu gabaki ɗaya mu riko da gaskiya a cikin zance, mu riko da gaskiya a cikin aiki, mu kiyayi munafunci, mu kiyayi magana da daɗin baki da faɗa da bakinmu abinda muka san ba a cikin zuciyarmu yake ba. Idan an riƙe wannan gaskiyar za ta amfani mu a ranar lahira. Ubangiji a lahira zai ce, aka ce qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Wannan ita ce ranar da masu gaskiya gaskiyarsu za ta amfane su. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Za a ba su aljannatai wacce ƙoramai ke gudana ƙarƙashin ta su dawwama a cikin ta har abada. Radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Allah Ubangiji ya sa muna da wannan rabo, Allah ya samu a cikin al'umma waɗanda suke masu gaskiya. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihat qudsihi. فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل.